Bibiya ta ake yi, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu Annabi Muhammad Rama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alin sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Bibiya ta ake yi, littafi na 15. Yayin da a littafi na 14 muka dakata daidai inda yau duk estate ɗin ya ɗauka gidan TV da rediyo sai sanarwa ake yi dawowan soldiers gobe. Ai kuma farin ciki da fargaba duk ya ƙaru a Hanna. Tana son ganin mijinta amma bata san a wani hali za ta gan shi ba. Bata san yana raye ko baya raye ba. A wurin muka dakata. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu iya wucewa kai tsaye. Kai tsaye gidan yayansa ya nufa, don ya yi kewar gidan sosai, babu ko babu komai gidan yana tariyo masa al'amura da yawa da suka kasance a baya. Yana isa ya fito ya buɗe gate, kasancewar babu mai gadi ya shiga da motarsa. Fakin ya sannan ya fito nufi ƙofar shiga gidan. Intercom ya danna, jin ƙara anti da ke zaune ta dubi Karima ta ce, "Ke, buɗe ƙofa." Babu musu Karima ta tashi, da ke ita ba mai surutu ba ne sosai. Hijab ɗinta ta ɗauka ta tsumbule har ƙasa, dariya dukansu suka saka. Anti ta ce, "Sai ka ce wata matar liman, cikin gidan ma sai kin sa hijabi." Abida ne ta ce, "Anti, rabu da ita, Allah lokacin da muna gida jalullukanta ma ƙananu ne." Juyawa Karima ta yi ta nufi ƙofa ta rabu da su, don ita yanzu ta fi son manya-manyan hijabai. Zuwan ta Bauchi ya sa ta ji tana sha'awar canza ɗabi'unta, duk da tun da ɗabi'un nata ba munana ba ne, amma tana so ta da yanzu ya fi na da kyau. Ƙaraso a ƙofar ta yi ta buɗe, shi kuma kansa na ƙofa yana jira a buɗe. Tana buɗewa suka yi ido biyu, gaban kowanne daga cikinsu ya faɗi. Ni kuma sun kuwa na ɗauka na ba ma kowa abin shi. Saurin yin ƙasa da kanta ya tafi, tana jin wani irin yanayi ta ce, "Ka shigo." Shiru ya tsaya na kallonta, ita kuma ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Tunani ne fal a ransa, ya san shakka babu ita ce wannan yarinya da ya gani, kasancewar yanayin da ya tsinci kansa a ciki irin na ranar ne, hijabinta irin na yarinyar ranar, kuma gashi yau ya ganta a gidansu kamar yadda ranar ya ganta a gidansu Hanna, yau a wajen anti. Hakan ya nuna suna da alaka da ita kenan, tunda dai har gidan a ranar ya ganta ta shiga, ba musu ita ce. A haka ya ci gaba da nazartanta, ganin ya ki cewa komai ya sa ta juya ta koma ciki. Tana shiga anti ta ce, "Waye ne?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Umma, anti, ban san shi ba, amma na ce masa ya shigo." Bai san ta bar wajen ba sanda ya ɗago daga dogon nazarin da yake yi. Nisa ya sannan ya ce, "Ya Allah, kada ka jarabce ni da abun da zai fi ƙarfi na. Ya Allah, kada ka samun san yarinyar nan kamar yadda ka samun na Hanna, na azabtu da shi. Ya Allah, ka mun zaɓin alkhairi." Cikin sanyin jiki ya sa kansa a falon haɗe da yin sallama. Da sauri anti ta juyo ta ce, "Ah, uncle, mun yi fushi, ka koma kawai." Fara sosa kansa yayi yana dariya ya ce, "A gafarce ni, kaina ƙasa, ina tuba." Yana faɗin haka yana ƙarasowa. Dariya anti ta ce, "Dalili ɗaya ne zan yafe maka." Daidai lokacin ya ƙaraso yana zama ya ce, "Ai hakan ma na gode." Kallon Abida anti ta ce, "Tashi ki ɗebo ma ki ɗauko masa drinks da abinci." Saurin tsaye da ita Najib yayi ya ce, "A'a, a bar shi kawai, na gode. Wucewa zan yi, na ce bari na biyo." Ɓata rai anti ta ce, "Haba dai, baka wuce ba." Murmushi dole ya ce, "Ai dole na yi haƙuri, tunda ba wani ya ja mun ba, ni na ja ma kaina, ban san dalilin yin hakan ba." Jikin anti ne ya yi sanyi, tausayin Najib ya kama ta, ta ce, "A'a, Allah zai maka zaɓi mafi alkhairi." Nisa waye bai ce mata komai ba, sai a lokacin suka gaishe shi ya amsa, idanuwansa na kan Karima. Ya tashi ya ce, "Ni bari in wuce, zan dawo, akwai magana da zamu yi." "To, a dawo lafiya kawai," anti ta ce, sannan ya tashi ya fita. Bangaren su MG ko jin dawowar su MG ya hana Hanna bacci, kwana tai tana salloli da addu'o'i har gari ya waye Hanna bata rintsa ba. Addu'a kawai take yi tana neman Allah ya da mata da mijinta lafiya. Addu'a kawai take yi, da ƙyar ta iya tashi ta fara yin wa MG girki. Sosai ta gwada nata basirar a ɓangaren girki. Masu aiki dama kullum sukan shigo su yi gyara, amma yau ita da kanta ta taya su suka gyara ko ina na gidan, sannan ta turare gidan, kowane lungu da saƙo ya ɗauki ƙamshi ƙamshi ƙamshi. Shiga ta yi ita ma ta fara nata wankan, ta daɗe tana wanka sannan ta fito, turare kawai ta iya feshe jikinta da shi, amma ko fodan kasa sawa ta yi balle man leɓe. Fargabanta ta fi komai yawa a ranta yanzu. Doguwar riga ta zura sai ɗan kwalinta, sannan ta sauko ta ɗauko Ta dawo falo ta zauna. Bata daɗe ba matar Shahid ta shigo da saurinta, ta ce wa Hanna ta tashi su tafi barak, dan yanzu haka an ce sun kusa sauka. Da kallon tambaya Hanna ta bi ta, ta ce, "Dama ba nan za su sauka ba?" Girgiza mata kai ta ce, "Ai nan gidajensu ne, za mu je taryansu a barak." Mamaki ne ya kama na ganin yadda bata damu sosai ba. Hakan yana nufin har su sun fara sabawa kenan. Waje suka yi sannan suka shiga mota. Ba a ɗauki lokaci ba suka isa. Sun shiga, Hanna sai kallo take bin su da shi, ganin yadda matan soldiers da 'ya'yansu ta ko ina ta leƙa, mata ne da yara. Kusan duk matan fararen fata ne, ɗaiɗai ne su ne blacks, sai kuma soldiers da suke barbaje a barak ɗin. Ƙarfe 12 daidai alarm ya buga na jirgi ya sauka. Na jirgi ya sauka, kowace sai raba idanuwa take, wasu matan kuma waƙa suke yi. Ba a fi minti 10, ba a fi 12:30 ba sojoji suka fara shigowa wannan wajen. Wasu na shigowa riƙe da akwatunan gawa a hannunsu, sai sun shigo ciki su ajiye. Duk wanda ta hango mijinta a guje suke tafiya su rungume shi. Wanda suka hango akwati da pic na mijinsu kuma wasu zubewa suke a ƙasa, wasu na ihu. Tashi ɗaya wajen ya karaɗe, ga sojoji ba su fasa shiga ba. Hanna kuwa gabanta ya fara dukan tara tara, idanuwanta sun kawo ruwa, banda hawaye babu abun da yake zuba. Ai kuwa can sai ga Abid ya shigo, yaron shi ne ya fara hango shi. Jan hannun mamansa ya ce, "Mom, mom, mom," yana nuna mata Abid, ya ce, "Papa." Ganinsa suka yi gaban akwatin gawa, soldiers da yawa sun ɗauko ta, da alamu ta babba ne. Nan gaban Hanna ta matar da matar Shari ya faɗi, don tabbas a cikin su mijin ɗaya ne. Kasa zuwa matar Abid ta don daga alamu hankalinsa a tashe yake. Kowace a cikin su raba idanuwa take ko za ta ga mijinta. Shiru, babu MG, babu Shahid. Ba su san wane ne a cikin akwati ba. Gashi ba su ga ɗaya ba balle su tabbatar. Ganin an nufo su ne yasa zuciyoyinsu karyewa. Har gaban Farisa suka zo matar Shayi suka ajiye gawar, sannan kowa ya cire hular kansa. Ai kuwa nan da nan ta zube kan gawar tana kuka kamar ranta zai fita. Zuciyoyinsu duk ya karye, an rasa wanda zai yi kanta ya rarrashe ta. Yaranta ƙananu ne amma sun fahimta, nan suka fara kuka a wannan lokacin. Hanna ita ma kukan take na tausayin Farisa da kuma na kanta na rashin sanin halin da mijinta yake ciki. Da gudu ta ritsa matar Abi ta shiga jikinta tana kuka na tausayin yar uwarta. Ita kuwa Hanna ganin sojoji sun fara karewa har suka kare yasa ta fara ja da baya. Mai hakan yake nufi kenan? Ba dai wani abu ya sami NG ba, yana asibiti. Rufe kunninta ta ta fara kuka, ina hankalinta ba zai iya ɗaukan wannan zancen ba. Ficewa ta yi ta shiga mota a guje, ta ce direba ya tafi. Suna isa bata bari ya tsaye da motar ba, ta fice a guje ta shiga ɗaki ta rufe kanta, kuka take kamar ranta zai fita. Nan gida Najeriya, ƙarfe 1 daidai jet ya sauka, ya sauƙi MG a gidan sarki. Jin jirgi ya tabbatar wa iyayensa shine ya iso. Yana fita bai ɓata lokaci ba ya shiga sashin Ummi. Ganin yadda ta rame ya bashi tausayi, da sauri ya karasa ya zube akan gwiwarsa ya rungume ta tsam. Fashewa ta yi da kuka ta ƙara kankame shi, da ƙyar ya rarrashe ta ya sake ta, sannan ya ce, "Ummi, na dawo lafiya, dan Allah ki daina kukan nan." Share hawayenta ta yi ta ce, "Na daina, ɗana." Tashi ya ce, "Bari na shiga gun Abba." Da sauri ya tashi ya fice don damuwarsa kawai, ya wuce shashinsa ya ga Hanna. Mai martaba ya yi murnan ganin ɗan nasa, dama can yana ɓoye damuwarsa ne don yadda Ummi ke saka damuwa a ranta. Bai daɗe da ya fito ba ya nufi sashinsa, ganin a kulle abu ya bashi matuƙar mamaki. Juya ya yi zuwa shashin Ummi, ya samu Afiya har ta iso, labari ya ishe ta. Ta gudu da gudu ta tashi ta rungume shi tana cewa, "Yaya, ya baka fara zuwa wajen Hanna ba?" Ɗago ta yayi ya ce, "Dama Hanna bata dawo ba?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Yaya, ta ki dawowa." Nan ta fara bashi irin labarin damuwar Hanna da ta shiga, sannan ta ce masa har ciwo ta yi. Ai nan da nan MG ya kaɗa, idansa suka yi jajir. Son Hanna ya ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa, ji yake kamar a mafarki wai Hanna ne take wannan abun a kansa. Ya wuce gida ne domin ganin Hanna, don yadda yana jin yana da yaƙini ba za ta zauna zaman jiransa ba, amma kuma ya samu saɓanin haka. Juya ya ce zai fice, Ummi ta ce, "Ina za ka je? Ka tsaya ka ci abinci." "No Ummi, zan tafi wajen Hanna, ban san a wani hali take ciki ba na rashin ganina." Share hawaye Ummi ta yi, sannan ta ce ta tashi ta riko hannunsa ta ɗauki wama ta damƙa masa ta ce, "Ka ci abinci a hanya, Allah ya muku albarka." Sumbatar goshinta ya ce kana ya fice. Nan suka ɗauki hanya da ke jed ne, ƙarfe 10 na dare suka isa. Yana shiga a lokacin Hanna har ta galabai ta tsabar kuka. Ya wuce sama yadda ya ga wuta a kunne da alamun mutum a ciki. Da sauri ya isa yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya ji a kulle. Da ƙarfi ya ce, "Sweetie, I'm home. Sweetie, I'm home."
Kamar a mafarki Hanna ta ji muryarsa, ai da gudu ta tashi ta buɗe, tana kallon sa tsaye, da gudu ta shiga jikinsa tana kuka sosai, har cikin jikinsa ya ji kukan nata yana ratsa kwakwalwar kansa. Cikin kuka ta fara, "Ina son ka, wallahi ina son ka, idan ka sake tafiya ka bar ni zan mutu." Runtse ido yana jin maganganunta har cikin zuciyarsa, ganin ta ki daina kukan ne ya ɗago kanta ya haɗe bakin su waje ɗaya. Ga mamakin Hanna, ba ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta ba, sai ma biye masa da take yi. Abun ya matuƙar bashi mamaki sosai. Sun fi minti 30 a haka sannan MG ya sake ta. Kallon fuskarsa ta yi ta tsayaye har sanda ya hura mata iska a idanuwanta. Lumshe idanuwa ta yi sannan ta sake buɗe su a kansa. A hankali ta kai kanta saitin daidan zuciyarsa ta kwantar da kanta. Da sauri da sauri take jin bugun zuciyarsa, zagaye shi ta yi da hannayenta da ƙarfi sannan ta runtse idanuwanta. Murmushi MG yake yana ƙoƙarin ganin fuskarta, amma ta ɓoye. Ɓoye fuskar nata ta yi cikin ƙirjinsa, ganin ta tsaye take ko motsin kirki ba ta son yi, ya sa shi sun koyar da kansa daidai kunnenta ya ce, "Hai, na dawo fa, ba tafiya zan ƙara yi ba." Nokewa ta ta ƙara shigewa jikinsa, yar dariya kawai yayi a ransa yana cewa yaushe Hanna ta fara son sa haka? Yanayin ta kaɗai ya nuna irin damuwar da ta shiga. Don rusunawa tsayinsa yayi daidai ya ɗauke ta cak zuwa cikin ɗakin. Har bakin bed ya kai ta ya zaunar da ita, sannan ita ma ya zaunar da ita akan cinyarsa. Ƙara shigewa jikinsu ta yi, gota ya yi ya girgiza kai ta yi ta ce, "Ni dai kawai ka bar ni." Murmushi ya yi kawai ya sa hannuwansa ya mata rumfa, ya rufe ta a kirjinsa. Haka suka zauna, kowanne yana jin bugun zuciyar ɗan uwansa. Annaji take bata ƙi su dawwama a haka a rayuwarsu ba har iya ƙarshen mutuwa. Kaiwa bakinsa ya yi daidai kunnenta ya ce, "Sweetie, ina so na yi wanka." Ɗagowa ta yi ta dube shi sannan ta ce, "Ni kan ba zan sake ka ba." Lumshe ido ya yi ɗan tsotsi lips ɗinta ya ce, "Tom, ai ba damuwa, ba damuwa, sai mu je mu yi tare ko?" Da sauri ta ɗago kanta ta dube shi ta ce, "Ni fa Allah wasa nake maka, zan sauka." Ta faɗa tana ƙoƙarin sauka daga cinyanta, cinyan shi. Rike ta yayi gam ya ce, "Ai kuwa sai kin je kin min wanka." Yana faɗin haka ya miƙe da ita ya nufi toilet. Tana wutsil wutsil tamkar wata tarwaɗa, amma bai dire ta ba sai cikin toilet. Yana ajiye ta ya fara ƙoƙarin rage kayansa. Saurin juyar da kanta gefe ta yi ta runtse idanuwanta sanda ta ji ƙarar ruwa ta tabbatar ta fara wanka. Ya tabbatar ta tabbatar ya fara wanka ta fice da gudu. Sauka ƙasa ta yi don tana da tanadar masa abin da zai ci. Snacks da ta yi kawai ta samu ta ɗauko da drinks wanda ta yi da kanta. A cikin ɗakin ta shiga ta ajiye masa sannan ta fice don girka masa abin da zai kama cikinsa. Kicin ta shiga ta fara yi masa abinci mai sauƙi wanda zai ci da wuri. 30 minutes ta fara yin abinci har kusa ta kusa kammalawa. Ɗaki ta shiga don ganin ko ya fito. Amma har lokacin babu shi babu labarinsa. Komawa ta yi sanda ta abincin ya kammala ta zuba a 'yar ƙaramar kula ta ɗauko ta yi sama. Tunawa ta yi babu plate, ta koma ta ɗauko haɗe da spoons da serving spoon ta yi sama. Sai a lokacin ta samu ya fito, kallonsa ta yi ta ce, "Ka fi kusan one hour a baicin kawai." Yana goge kansa da ƙaramin tawul, bai ɗago ba ya ce, "Sweetie, ya zama dole ne na yi wanka sama da awa. Kin san nakan yi sati a can ban yi wanka ba." Rike baki na ta yi sannan ta zazzaro ido ta ce, "One week fa kace, lallai ka zama ƙazami." Dagowa ya ɓata rai, a lokaci ɗaya ta yi shiru. "To na ce me?" Haɗe miyau ta yi ta ce, "Ka zama jarumi." Murmushi ya yi sannan ya girgiza kai ya ƙarasa jin jikin dressing mirror. Ganin babu wanda yake shafawa ya sa shi sauka ƙasa don nemo su. Bai fi minti 15 ba sai gashi ya dawo. Buɗe ƙofa ya a hankali ya shigo, ƙamshi da Hanna ta daɗe bata ji ba ne ya ziyarci hancinta. Har wani lumshe idanuwa take tsabagen daɗi. Ta ƙara buɗe su sannan ta juya zuwa ga ƙofa. Da murmushi ta tarye shi har ya ƙaraso, zama ya yi kusa da ita. Ya jawo ta zuwa jikinsa ya ce, "Wato ni kike shirin cewa ƙazami ko?" Ya faɗa yana ɗaga girarsa ɗaya. Girgiza kai ta yi ta fice. "Ni ba fa haka na ce ba," ta faɗa kamar wanda magana take tsoron yin sa. Ƙamshin turaren MG ne ga baki ɗaya ya firgice da tunaninta. "To me kika ce?" Ya faɗa na shafa wuyanta. Lumshe ido kawai ta yi ta kwanta a jikinsa sannan ta ce, "Baka ci abinci ba fa." Nisa ya ce, "To kin daina ne, ya kike tunanin zan ci abinci?" Daga shi ta yi sannan ta fara zuba masa abincin. Kamshin abincin ne da kyancinsa, lumshe ido ya yi ya buɗe sannan ya, "Yau zan ci abincin matata kenan." Daga masa kai ta yi ta ci gaba da zubawa. Tana gamawa ta sa spoon ta ɗiba ta fara kai masa bakinsa. Kawar da idanuwansa cikin nata, buɗe baki kawai ya zuba masa. Ta zuba masa. Lumshe ido ya dan daɗin abincin sannan ya buɗe su a kanta, cikin muryar raɗa ya ce, "I have the best wife in this world."
Dariya kawai Hanna ta yi, ta ci gaba da bashi abinci, yana ci yana santi, yana gwada mata duk duniya babu mace da yake so sama da ita. Duk duniya kuma babu macen da ta kai ta iya girki. Har ya cinye plate ɗin duka, drinks da ɗaya ba na aka ba ta ci gaba da bashi a baki, shi ma ya amsa ya shanye kaf. Sanda MG ya yi dam sannan Hanna ta bar shi tana ƙoƙarin miƙewa, ya riƙo hannunta ya ce, "Sweetie, na san ke ma fa a halin da ake ciki baki ci komai ba. Yunwa kike ji, ki ci abinci kin ji?" Shafa cikin ta tai ta ce, "Tun da na ganka sai na ji na ƙoshi, balle da na ga cikinka ya cika sai ni ma nawa ya cika." Lumshe ido yana jin wani nishaɗi na shigansa, ya ce, "Na ji, amma duk da haka ki ci abinci." Babu musu ta zauna ta fara ci abinci, shi kuma ya kura mata ido kawai. Bata ci sosai ba ta tashi ta tattari kayanta ta ajiye waje. Ta bar MG yana tunani kawai, wani daɗi yake ji, wai shine yau Hanna take tarairaya. Ji yake kamar a mafarki. A fili ya furta, "Ya Allah, ka sa ko da a mafarki nake yi kada na farka har abada." Yana cikin wannan yanayin ta shiga ta same shi ta ce, "Ka kwanta ka yi bacci ka huce gajiya." A fili ya furta, "Idan ma mafarki kike ki daina, dan ni ba bacci zan yi ba, kuma ban san ranar yin sa ba." Hanat ce ta fahimci mai MG ke nufi, ya sa ta shigewa ban ɗaki don yin wanka. Gabanta ne yake faɗuwa, tana fargaba, amma kuma ba za ta iya yi wa MG gardama akan abin da yake so ba. A yanzu yadda take jin son sa a kowane gabbai na jikinta. Ta daɗe a wanka sosai, ta yi amfani da shawa kala-kala na ƙyale-ƙyale na banɗaki domin ta gyara kanta. Shi kansa kayan ƙamshi ko ina ya ɗauka, balle ita kanta wanda ta yi wankan. Ta fito ta samu MG ya kwanta har ya fara bacci, da sanda ta shiga don kar ta tashe shi. Turare kawai ta shafa da humra, sannan ta sa sleeping dress mai kauri, light off ta yi, sannan ta nufi gado a hankali ta kwanta, ta ja bargo ta rufe jikinta. Sanda ta yi off na bed lamp ta kwanta, bata daɗe ba bacci ya fara ɗaukanta, har baccin ya fara nisa. Can cikin bacci ta ji wasu irin abubuwa kamar wanda baccinta ta ci gaba da yi. Can jin abun ya fara yin yawa ya sa ta buɗe ido. Duk yadda ta so jurewa kada ta masa gardama, abun ya faskara. Don ganin abun na MG na shirin fin ƙarfin tunaninta, kuka take tana dukansa ya sake ta, bata so, amma ya ƙi kula ta. To masu saurare, abu fa ya wuce tunanin Hanna, balle ni. Aiko na ja kafa ta na fice a ɗakin. Jin na bugi mutum gam ya sa ni juyowa don ganin waye. In bibiya ta ake yi masu son littafin su ne kawai na kalla, cirko cirko sun haɗu da mu da masoyanmu, kowace ta tsaya a bakin ƙofa. To dama ku me kuke nufi? Kawai ni kuka tura a ciki don yau kun ga babu Bintu ko? A haka idanuwansu ya zazzaro, sai wani leƙa suke tsabar leƙe kamar idanuwanku zai faɗi a ƙasa. Kai ku ji kai mutanen nan, ah, mu da masoyanmu sai tsabagen son gulma. Amma to shikenan dai, bari in shiru don ba sai na ai wannan tsakaninmu ne ko? To ni kuwa na yi kirmushi shi na ce ba za ni ba. Suka yi suka yi su tura ni, na ce ina, ba inda za ni, dole ne waje. Da gudu na sauko falo na bar su sai leƙe suke yi domin su kalla, amma fa na san ba iya gani za su yi ba. Ni kan dai na tafi jona wayata a caji domin kar gobe a samu matsala. Ina cikin zamana kawai na ji kamar ana magana ƙofa, fita na don dubawa, na gano Jamila. A taƙaice dai wannan labarin za mu ci gaba kawai. Zazzaɓi ne mai ƙarfin gaske rufe Hanna, ko idanuwanta wahalar buɗewa yake mata. Numfashi take sama-sama sosai, hankalin MG ya tashi. Har ƙarfe 9 AM babu abun da Hanna ta ce, duk ya biya su ce, hakan ne ta sa shi ma babu abun da ya iya sakawa a bakinsa. Gashi yana son fita zuwa asibiti don dubo jikin Shahid, sai ƙarfe 9:30 kafin nan doctor da ya kira ta ƙaraso. Sugar komai da komai ta yi, sannan ta ce masa zazzaɓi ne mai zafi. Maganganuwanta ta wanda dama already ta zo da su magunguna da tun da a waya ya mata bayanin duk abin da ke faruwa. Miƙa masa maganin ta yi, sannan ta ce ta sha wannan, amma ta ci abinci tukunna kafin ta sha. Sannan loyod mata womin jikinta kamar sau huɗu haka, tun da dama ka ce already ka yi godiya. Already ka yi godiya ya mata, sannan ya raka ta har bakin do ya juya kai tsaye kicin ya nufa. Tea ya haɗa mata mai zafi ko zai saukar mata da zazzaɓin. Sama ya yi da shi da alama ya shiga da sallama ɗakin. Hanna ta amsa ciki ciki, wanda da ta hankalinsa yana kanta ba zai lura In ba hankalinsa na kanta ba, ba zai taɓa lura ta amsa ba, kuma face ɗinta yana facing door ɗin. Ƙarasawa ya tsuguna a bedside drawer da ke gabansa. Taɓa jikinta ya ji har yanzu da zafin sarau, ga wani irin numfashi da take fitarwa mai zafin gaske. A hankali ya ɗago ta tukunna ya kafa mata bakin cup na tea ɗin. Kaɗan ta sha ta nemi sake kwanciya, bai bari ta kwanta ba sanda ya bata magani ta sha. Tukunna ta ɗan zauna na 'yan mintuna, maganin ya yi melting kafin ya kwantar da ita. Zama ya yi shi ma a gefen gadon ya ƙura mata idanuwa, ita kuma nata idanuwan suna lunshe da alamu bacci take son yi. Ai ko bata daɗe ba bacci ya ɗebe ta. Ya kusan one hour a haka yana shafa fuskanta kawai, ita kuma sai baccinta take yi. Jin yadda numfashinta ya daidaita ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta. Dan yanzu babu zafi kamar ɗazun. Back hand ɗinsa ya sa forehead nata don jin temperature nata. Ya ji babu zafi sosai, sai dai ɗan ɗumi, dama normal jikinta yana da ɗan wannan temperature ɗin. Sosai hankalin shi ya kwanta. Miƙa hannu Hanna ta yi, sannan ta fara buɗe idanuwanta a hankali ta sauke su a kansa, wanda dama tuntuni shi idonsa na kan nata. Murmushi ya sakar mata, ita kuwa da sauri ta mayar da shi idanuwanta ta damƙe don wata irin masifaffiyar kunyarsa ce ta rufe ta. Yar dariya MJ sannan ya ce, "Ya jiki?" Idanuwanta ta rufe ta turo baki ta ce, "Ban sani ba." Waro ido ya ce, Ni kike cewa baki sani ba?" "Eh," ta faɗa haɗe da murguɗa masa bakin. Ai ke matsoraciya ne tunda sai kin rufe idanuwa kike rashin kunya. Whatever, Hanna ta faɗi. Ta faɗi haka. MG ya faɗa sannan ya ce, "Wannan ya ba za ta taɓa canzawa ba. Tashi mu je ki ci abinci." Hanna, wanda har time ɗin idanuwanta a lumshe, ta ce, "Na ƙoshi." Matsowa kusa da ita yi sannan ya je daidai kunnen ta ya raɗa mata wani. A taƙaice dai na gagara gane mai gaya mata. Ido Hanna ta zaro da sauri ta ce, "To, to, to." Wani kilas mai ya sake sannan ya gyaɗa kai. "Amma zan yi." Sai ta shiru. "Za ka yi me?" Ya tambaya. Kuka ta sa. Kuri yayi ya fara lalashin ta ce, "Ki haƙuri, fitsari zaki." Kai kawai ta gyaɗa masa. Ɗaukan ta yi cak har zuwa toilet, ajiye ta yi ta ce, "Ka fita to." Babu musu ya juya ya fice. Sannan ta gama ta rasa da wani suna za ta kira shi, kawai ta kwala iyo. Da gudu MJ ya shigo yana zuwa da gudun sai ya zo kusa da ita ce yana tambayar ta me yake faruwa. Ba ta yi magana ba sai hannu da ta miƙa masa ta langwabar da kanta alamun ya ɗauke ta. Tsayawa yana kallon ta bai ce mata komai ba, sai girgiza kai kawai yayi ya ɗauke ta har zuwa falo, sannan ya ajiye ta kan a kujera ya ɗauko abinci. Duk yadda ya Hanna ta ci abinci ta ƙi. Jawo ta jikinsa yayi sannan ya ce, ya kwantar da ita ce, "Sweetie, Shahid fa bai da lafiya, dan jiya an taho da shi babu yadda yake. Ni na wuce Najeriya, su kuma suka yi hospital. Tun ɗazun nake son zuwa duba shi amma ba zan iya rock out na barki a wannan hali ba." Gaban Hannu ya faɗi kaddai bai san cewa Shahid ya rasu ba. Muryar MG ne ta katse ta da ya ce shi ma dai ya yi shirme da Nabik a jikinsa bai nuna ba. Har da harbi a jikinsa bai nuna ba. Har sai da jini mai yawa ya zuba a jikinsa, har ya kai ga babu jini a jikinsa. Nisawa na ta rasa ta yaya za ta faɗa masa cewa Shahid ya rasu. A hankali ta ce, "Ni kan da Shahid da Abid, wanne jinin ku ya fi haɗuwa?" Nauyayyen numfashi ya sauke ya ce, "Shahid ya fi shiga rai, kin san ya fi son mutane. Abid naira magana." Murmushin yaƙe ta ce, "Halin ku ɗaya kenan." Jan hancin ta ya ce, "Ai yanzu kin koya mun." Murmushi ta ƙara yi ta ce, "Amma a cikin Abid da Shahid wa ya fi son ka?" Murmushi ya ce, "Ai dukansu suna sona, sai dai Shahid ya fi haƙuri da halina." Jijjiga kai ta ce, "Tom, amma tsananin kai da Abid wa ya fi son Shahid?" Dariya ya ce, "Eh to, aikinsa kin san ban san zuciyar Abid ba, amma ai na gaya miki Shahid na da shiga rai sosai." Hakan yana nufin ka fi son sa kenan?" "Eh." Kawai ya faɗa mata haka a taƙaice. "Ok Tom, tsakaninka da iyalan shi wa ya fi son sa?" Jikin MG ne ya sanyi ya ce, "Sweetie, aike ma dai kin san iyalan shi sa to ai son sa." Job jijjiga kai ta yi. Ta fi minti 2 bata ƙara cewa komai ba, can sai ta ce, "Tom, yanzu da iyalan shi da Allah Wa ya fi son sa tsakanin su? Ya fi minti 5 bai ƙara ce mata komai ba, sannan cikin sanyin jiki ya ce, "Haba sweetie, me yasa zaki haɗa son sa, son da muke masa da kuma wanda ya halicce shi yake yi masa? Ta ya zaki fara?" Kwantar da kanta ta yi a kirjinsa, sannan ta zagayo da hannayenta ta zuwa bayansa, ta riƙe shi da kyau, sannan ta ce, "Dukkan wanda ya fi mu son sa ya karɓi abunsa." Runtse ido inji yana jin zafi cikin ransa. Lokaci ɗaya idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, jikinsa har ɓari yake. Me yasa ya ji a jikinsa sanda ta ɗan yi ƙara? Neman hawayensa ya rasa yayin da Hanna ke ta nusar shi akan haƙuri. Ya fi 20 minutes a wannan yanayi, ba abin da ya iya yi. Hawaye yake so ko kaɗan ya zubo masa, amma ya ƙi zubowa. Zuciyarsa kawai ke masa tuƙuƙi. A hankali Hanna ta miƙa hannuwanta ta zaunar da zamansa da ƙyar ta gyara masa zama, tana runtse idanuwanta ta dube shi ta ce, "Ka je ka, kar a tafi da shi baka nan." Ɗagowa ya dube ta da idanuwansa jajir ya ce, "We are friends forever, 28 years. Hanna, ya kike tunanin zan ji a raina? I'm dying inside," ya faɗa yana nuna zuciyarsa. Nan da nan Hanna ta fara kuka, amma MG idanuwansa a kafe suke. Riƙe kansa yi, ta matso kusa da shi, ta jawo shi jikinta tana shafa bayansa. A kunne ta ƙara ce masa, "Ka je a sallace shi da kai." Ɗagowa yana kallonta kamar mai son gano wani abu. Magana yake son yi amma ya kasa. Ya buɗe baki zai yi magana, ta yi saurin sa hannunta a bakinsa ta ce, "I will be okay, just go." Bai yi magana bai sunkuce ta har sama ya kai ta ya ajiye ta kan gado, sannan shi kuma ya shirya ya ajiye mata duk wani abun da ya san za ta buƙata a kusa da ita, sannan ya tsuguna ya mata peck a goshinta, ya mata likes a goshi, sannan ya fice zuwa wajen da za a samu shahid. Najib ne ya shirya don shi gidan anti. Ƙarfe 10 ya isa gidan. Dama anti ta san da zuwansa. Bayan sun gama gaisawa ya kalle ta ce, "Anti, ni fa da buƙata na zo." Murmushi anti ta ce, "Faɗi mana, ina jin ka." So kai ya ce, "Anti, babu wani ɓoye ɓoye wallahi. Sistanki wanda ta so ta sa dogon hijabi ɗin nan nake so." Sauki ajiyar zuciya anti ta yi sannan ta ce, Nisawa anti ta yi sannan ta ce, "Najib, ni ma zan so hakan dan Karima ta cancanci a sota. Karima ta haɗa duk wani hali da za a yi sha'awa ta, to Karima ta haɗa shi. Sannan zan taimaka maka har sai ka aure ta." Wani farin ciki ne lulluɓe Najib jin yana da ƙwarin gwiwar wajen anti. Nisawa anti ta yi sannan ta ƙara cewa, "Amma yanzu ban da ikon isar da kai gunta har sai ran da Hanna ta dawo." Cikin sauri Najib ya ɗago ya dubi anti ya ce, "Menene haɗin Hanna a ciki da har za a ce sai ta dawo?" Girgiza kai anti ta yi sannan ta ce, "Ba haka ba ne, kada ka mun gaggawan fahimta." Shiru yayi sannan ya ce, "To anti, menene dalili?" "Ka yi haƙuri Najib, ba zan iya faɗa maka dalili ba, amma ina so ka san cewa tabbas dalili na mai ƙwarin gaske ne." Girgiza kai Najib yayi sannan yayi biting lips ɗinsa ya ce, "Anti, ki min iso wajen su mama, ni zan mata bayani." Jijjiga kai anti ta yi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri Najib, babu abun da su mama za su iya a kai har sai in dai ba Hanna bace ta dawo." Wani zafaffen numfashi ya fitar sannan ya ce, "Zan jira ta, zan jira dawowar Hanna, amma anti, dan Allah ki sa ya yi wa Abba magana ya ƙara min mos akan waɗanda ya bani. Insha Allah zan masa magana, sannan zan san yadda zan yi na haɗa ku da ita, amma kada ka mata maganar soyayya, kawai shakuwa ta shiga tsakanin ku tukun. Ita ma kanta ba mu san hankalinta ya zai yi ba har sai Hanna ta dawo." Runtse ido yana jin zafi, wai ya ga abun da yake so amma a ce sai Hanna ta dawo. Maganar anti ne ta katse shi da cewa, "Sannan kuma please kada ka tambaye ta ita wace ce ko kuma wane ne iyayenta, kamin alfarman wannan." Jijjiga kai yayi kawai sannan ya ce, "Na gode." Murmushi kawai anti ta yi sannan ta ce, "Babu komai." Bai daɗe bai tashi ya mata sallama ya tafi. Ƙarfe 8 daidai anti ta kira mama Hassana cewa wanda wayar mama ke hannunta ta zo da gudu ta miƙa wa mama phone, tana haƙi tana cewa, "Mama, ana kiran ki." Daskuri mama ta karɓa, da sauri mama ta karɓa sannan ta yi receiving. Gaishe ta anti ta yi, mama ta amsa da lafiya, ya yaran, lafiyar su kalau cewar anti. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci, mama da ke ta fahimci yaranta a kowane hali suke ta ce, "Wata matsala ce? Yanayinki ya nuna kina son cewa wani abu." Dama mama, Karima nake so in zo in ɗauka ta kwana mun 2. Mama, aiki yana mun yawa. Shiru mama ta yi sannan ta ce, "Fati, kina mace kice aiki yana miki yawa?" Shiru ta yi sannan ta ce, "Mama, wallahi zama ni kaɗai ne yake mun yawa. Mama, kin san su Amal suna gidan kakansu." Shiru mama ta yi sannan ta ce, "Fati, kin san Kin san komai game da Karima, ba zan hana ki Karima ba, amma ki kula da ita. Godiya anti ta yi, sannan suka yi sallama. Ta ajiye wayan, bai fi 10 minutes ba kiran Hanna ya shigo. Da sauri mama ta amsa don ta daɗe bata ji muryar ‘yarta ba, kuma ko ta kira baya shiga. Gaisa suka yi, nan jikin mama ya sanyi yadda ta ji muryar Hanna. Ta ce, "Hanna, wani abu ne ya samu Abdulhalim ɗin?" "A'a mama, babu abun da ya same shi. Abokinsa ne ya rasu." "Eh, Allah ya ji kansa." "To amin," Hanna ta amsa. Sun daɗe suna hira, mama tana mata nasiha, sannan suka yi sallama. Kilishi zaune a falo, kana kallon ta kasan tana cikin tashin hankali. Intisar na zaune a gefenta, ita ma ranta ɓace. Kilishi ta ce, "Shashashar yarinya, tun farko ba san da na ce miki ki bari na je wajen da za a jawo hankalinsa jikinki ba, kika ce min wai kin san abun yi. Gashi ya juyo ya dawo, ko sallama bai yi ma mahaifinsa ba, balle mu mu samu gaisuwa ya koma. Ballantana mu mu samu gaisuwa na kirki ya koma. Idan kika ce na barki da dabarar ki, yanzu me dabarar ki yayi mana? Hmm? Nayi ki bari na aikata abun da ya dace, amma wai kin wani hana ni. To ba gashi ba, yanzu me ne kika amfane mu da shi? Eh, da me muka amfana? Ai an faɗa min abun babba ne, kuma abun da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai iya hangowa ba." Sun koyar da kai in ta yi, zuciyarta tana mata suya tamkar an sa albasa mai. Ita dai tana so MG sosai, kuma duk yadda za a yi sai ta aure shi, ba za ta taɓa barinsa ba. Wannan manufar wannan munafukar yarinyar. Nisawa Kilishi ta yi, sannan ta ce, "Yanzu haka tun shekaran jiya ana karɓo magani, ya yi aiki a kansa sosai, sannan ya ce har sai sun dawo zan zuba musu abinci. A nan za su fara samun saɓani." Kada kai Intisar ta ce, "Wallahi mu umma su ne sai shegin taurin kai, sai ki ga an yi abun amma kamar ba a yi ba. Yanzu dai mu bar komai har sai sun dawo tukunna, amma dai ba zan fasa aika musu da abubuwa ba, amma yanzu ki kira shi ki gaida shi tukun. Ai kada ki nuna masa komai." To kawai Intisar ɗin ta amsa. To wannan kenan. Yana isa yi duk wani step da za a buƙata don samun gawar ya bi tukunna ya samu aka bashi. Ganin irin halin da yake ciki yasa duk cikin soldier ɗin nan babu wanda ya tunkare shi ko da magana ne. Damuwa a wajen MG dole ne don yayi rashin abokin arziki. Tun da ya isa wajen babu wanda ya kula, kuma babu ko magana kasa yin ta MG ya idanuwansa sirri ne. Barin yadda ya shiga ya samu matar da yaron kuka kawai suke yi, gabaki ɗaya ta zabge. Iyayen shayi sun yi waya tun jiya akan a kawo shi su binne shi da kansu. A lokacin aka fara preparation na zuwa ƙasar India da ke asalinsa ɗan can ne. MG ya so ya koma gida don sake kallon Hanna, amma abun bai yiwu ba. Ta ko ina ka kalla sojoji ne zaka gansu da farin kyalle daure a hannayensu. Ƙarfe 1 daidai jirgin sojoji da dama ya tashi don kai waɗanda suka mutu ƙasarsu. MG ba su gama yin jana'iza na Shahid ba sai da dab da magariba. Bayan sun gama ya nemi ganin matar Shahid ko da wata matsala shi zai wuce. Yana nan ne amma hankalinsa yana wajen Hanna, bai san wani hali take ciki ba a yanzu. Tare aka musu iso shi da Abid, dan shi ma matar shi tana ciki. Sanda suka yi wa iyayensa mata na ciki ta'aziyya, sannan suka wuce wajen matan. Ko da suka shiga sun samu matar shi yanzu da ɗan sauƙi, sai dai sharar hawaye kawai da take yi. Kowane lokaci bayan ya mata wa'azi ne yake ce mata ko akwai wani abu ne da zai shi fa zai wuce. Girgiza masa kai kawai ta yi. Bai daɗe ba ya fito ya kamo hanya, da ke jirgin su na sojoji ne ya yi sauri sosai. Cikin dare suka iso sosai. Yana shiga ɗakin da take ya nufa. Yana zuwa ya same ta kwance bacci take. Sauƙi ajiyar zuciya ya ƙarasa wajenta. Take ji yadda take numfashi da ƙyar yasa ya kai hannunsa jikinta, zafi ya ji rau. Nan hankalinsa ya ƙara tashi sosai, zazzaɓin ya dawo kenan. Zama ya kusa da ita, jin zaman mutum ya sa ta buɗe idanuwa, komar da su ta yi ta rufe, amma kuma ta gane wa yake kusa da ita. Ɗago ta ya ce, "Tashi mu je ki wanka." Yana faɗin haka ya toilet da ita. Wanka ya mata, sannan ya fito ya haɗa mata ruwan zafi, da ƙyar Hanna ta sha, sannan ya bata magani. Kwantar da ita yayi, shi ma ya shiga yi wanka. Yunwa yake ji sosai dan tun safe babu komai a cikinsa. Kicin ya nufa dan ya san ba za a rasa abun da zai ci ba. Ya ɗan ya juya zuwa ɗaki, kwanciya yayi a kusa da Hanna. Bai daɗe ba shi ma bacci ya ɗauke shi, tare suka yi bacci. Ba shi ya farka ba har sai da aka kira sallan asuba. Sai bayan ya tashi Hanna, ita ma da kanta ta shiga ta yi alwala.
Sannan ta zo ta gabatar da sallah, dan yanzu zazzaɓin ya ɗan sauka. Sallah ta gabatar ita ma, sannan ta doddogara ta je zuwa ga MD, ta ce masa ina kwana. Murmushi ya amsa da lafiya, sannan ta ce ya haƙuri, Allah ya ji kansa. Da amin kawai ya amsa. Sun fi 10 minutes babu wanda ya ƙara cewa komai. Kallon sa ta yi, sannan ta ce idan gari ya yi haske zan je gidan rasuwan. Kallon ta yake ta ƙasan ido, yadda take maganar kamar akwai yadda yake mata ciwo. Ya ce ai suna can ƙasar su, don iyayenta sun buƙaci a kai shi can. Can ka je jiya? Ta tambaye shi. Ɗaga mata kai kawai yayi. Ai da baka dawo ba, kaga duk za su ga kaman baka kyauta ba. Sa hannu ya jawo ta daga yadda take zaune, ce ta yaya hankali na zai kwanta na barki a wani hali? Rintsa idanun ta tai, sannan ta ce Tom, mu koma yau, sai kin warke, ya ce a taƙaice. Da sauri ta ce na warke, mu je kawai. Za mu je, amma sai zuwa yamma za mu ɗauki hanya. Ya faɗa ne don jin haka ya sa ta bata ƙara cewa komai ba. Yau jikin Hanna da sauƙi, hakan ne yasa suka shirya don zuwa India. Ƙarfe 4 na yamma jirgin su ya tashi zuwa India. Sai cikin dare suka isa, da ke dama tuntuni sun san da zuwan su, shi yasa matar Abid ta jira ta, shi kuma ya tsaya wajen Abid. Sosai Hanna ta tausaya wa matar Shahid ganin irin halin da ta shiga. Ta rame ga baki ɗaya, ga yaranta biyu, duk wani kulawa da ya kamata suna bata duk ta ƙi. Hanna ba wani lafiya ce da ita ba. Zaman su a wajenta yasa ga baki ɗaya ta samu sukuni. Shi kuma MG kamar akan ƙaya yake jinsa kasancewar babu Hanna kusa da shi. A rana bai fiye ganta sau biyu ba, hakan ma sai in dai ya shiga. Ita ma Hanna a nata wajen hakan abun yake, daurewa kawai take, amma ita ta yi missing ɗinsa sosai. Ana yin 7 da rasuwar duka suka yi shirin komawa. Sosai hankalin matar Shehu ya tashi, nan wani sabon kuka ya taso, tausayinta ya sa su duka kuka. Kukan rabuwa suke yi sosai don kowanne yana jin ɗan uwansa a jiki. Da ƙyar suka rabu don night flight ɗinsu zai tashi zuwa Russia. Kowa da kewar ɗan uwansa a cikin jininsa yake. Suna cikin jirgi MG ya mai da hankalinsa kan Hanna wanda ta lafe a jikinsa kamar mara lafiya. Ya san cewa duk zafin rabuwa da matar Shahid ne ke damunta, don shi ma kansa ya lura da yadda suka fi shakuwa fiye da matar Abid. Kuti picture ya kira. Da sanyayyen jiki ta ɗago ta dube shi. Sorry, ya ce. Dan motsa bakinta kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Ya ce kin ga fa na yi losing friend ɗina, he is gone forever, amma na yi haƙuri, kuma ke ne kika nusar da ni, ke ma ki haƙuri kin ji? Gyaɗa mishi kai kawai ta yi, ta ce kuma fa ba ku rabu ba. Anytime you wish to see her zan kawo ki, kin ji? Ɗago kanta ta yi ta ce promise? Lakatan hancin ta ya ce eh, yeah, promise habibti. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗansa. Can kuma kamar wanda ta tuno wani abu, cikin muryar shagwaɓa ta ce kada ka sake kira na sweetie. Zaro idanuwa ya ce why dear? Ko tifi sam beta, ta faɗa tana jijjiga kai. Dariya ya kawai ya ce your wish. Har ta kwanta ta ƙara tasowa ta ce an habibti au. Ta yi kamar mai shirin yin amai ta ce never. And then why again? Ya tambaya. Ya tsini fuska ta yi, sannan ta ce you calling that b? Saurin saurin rufe bakinta ta yi. Zaƙuro ido kawai yayi yana kallonta. Wai inti sarki kike nufi? Whatever, ni ba na son jin sunanta. Ayi ka kira ta habibti. Jawo ta jikinsa ya sannan ya lakato hancinta. Turo baki ta sa hannu ya tura bakinta ya ce wannan matar nawa ta fiye kishi da yawa. Murguɗa baki ta ce ai kai ɗin ne dole a yi kishinka. Wata murmushi ne ya subuce masa har sanda kumatunsa suka lotsa dimple. Ɗago gira ɗaya yayi ya ce kuti, do you love me that much? Ita ma ɗaga giranta ta yi, idanuwansa yana cikin nata, ta ce yeah, I do. I love you then, now, and I will love you forever. Hure idanuwansa ta yi ya lumshe, numfashinsu yana dukan na juna. Ta ya ci gaba da cewa kuma ba zan daina son ka ba har iya ƙarshen rayuwata, kowane numfashi na da son ka yake fita. Lumshe ido kawai yayi don babu wata kalmar da za ta nuna irin farin cikin da yake ciki a yanzu. Wai daga bakin Hanna suke fitowa waɗannan maganganu? Jingina ya da kujera ya lumshe idanuwansa don ƙara tsawonta ta yi ta kai daidai fuskarsa. Saukan numfashinta ya ji akan fuskarsa, hakan bai sa ya buɗe idanuwa ba don farin cikin da yake ciki ba zai iya barin idanuwansa a buɗe ba. Bakinta ta kai daidai nasa, sumbatarsa ta yi.
Sannan ta kwanta a kafaɗunsa ta saƙalo hannayensa. A haka suka isa. Bayan sun shiga gida, ɗaki Hanna ta wuce kan kayan jikinta ta rage don shiga wanka. Bayan ta fito ne ta zauna tana jiransa ko ina ya tafi oho, ta faɗa ita kaɗai. Kwanciya ta yi abunta, amma san baccin ya ƙi ɗaukanta. Tunani take ko ina ya je oho. Haƙuri ta yi ta kwanta, amma babu bacci, babu alamarsa. Tun dawowarsu bai shiga ba. Sauka falo ta yi ta zauna akan kujera tana kallo ƙofa. Ta fi 2 hours da zama sannan ya shigo. Da sallama ya zauna kusa da ita. Kallonsa ta yi ta maraice ta ce, "Ina ka je? Kaze kin damu." Ba tare da ta yi ta ce, "Au, tambaya ta ma kake ko? Kai ka san dole na damu." Cikin wasa ya ce, "To tafiya ta ya kika yi?" All a lokacin yake mutuwa ko rayuwa a lokacin. Mood ɗinta ne ya canza. Ta ce, "Sau biyu fa ina kwanciya a asibiti, kai ba za ka gane ba ne." Zaro idanuwa ya ce, "Serious fa, yaushe kika fara sona haka?" "Ni ma kaina ban sani ba, amma lokacin na yi noticing hakan shine lokacin na san irin son ka da kake mun." Lumshe ido ya ce, "Kuti, tambaye ki mana." "Ehem, ina ji," ta faɗa. "Lokacin da kike nuna ba kya sona, Kuti, da gaske ne ba kya sona?" Taɓe baki ta ce sannan ta ce, "Not really, kawai dai I'm not into you. Kuma ni lokacin ban san namijin da ya fi ni kyau ne da ban san namijin da ya fi ni kyau ne, that's all." Dariya MGA mai isarsa har yana riƙe ciki ya ce, "Ke da ke ɗin, wa ce miki na fi ki kyau?" Haushi ne ya cika ta, lalle wannan mutumin ya iya rainin wayo. A fili ta ce, "Au, sai an faɗa mun ka fi ni kyau ko? Sorry, ba haka nake nufi ba Kuti, Allah ko ban fi ki kyau ba." Kallon galala ta masa, lalle wannan guy ɗin ma. Tashi ta yi ta fu ta zaba ta bar wajen. Saurin kamo hannun ta ya zaunar da ita akan cinye sai ce, "Wallahi Allah, you are most beautiful girl I have ever seen in my entire life. Tun da nake idanuwa na ba su taɓa gano min wata mace a matsayin mata ba." Bakinta ta sa akan hancinsa tana wasa da shi a hankali. Bai ankara ba sanda ta karya masa cizo. Ta tashi a guje ta yi ɗaki tana dariya. Girgiza kai kawai yayi ya bi ta a baya. Samun ta yayi har ta kwanta ta ƙudunduma a bargo. Wanka kawai ya shiga, ya ɗan fito ya dube ta ya ce, "Hi." Buɗe idanuwanta ta yi, ya ce, "Za mu yi magana." Babu musu ta tashi ta zauna ta ce, "Ina ji." "Za mu tafi hutu gobe." Da murna ta miƙe tsaye tana cewa, "Dan Allah, gobe za mu koma gida?" Ba gida za mu koma ba, yawo za mu tafi ko? Murnata ta ɗan koma ciki kaɗan ta ce, "Little better, but promise me muna komawa da one day za ka kai ni wajen mamana. Promise kawai ya ce. Ita ma ta ce, "Okay, agree. Amma ina za mu je?" "Sai yadda kika faɗa Kuti. Your wish is always my command. Ni kawai ka zaɓa, ka san ni kawai ka zaɓa, ka san ba inda na taɓa zuwa. Amma za mu je umra ko?" "Wannan ya zama tabbas," ya bata amsa. "And then sai ka zaɓa." "Ok, kar ki damu, gobe da safe za mu wuce." "Ok Tom," kawai ta ce ta kwanta. Shi ma kwanciya ya ce ba dai ba su daɗe da kwanciya ba ya jawo ta jikinsa. Ni dai daga nan to ban san wainar da ake toyawa ba, na ficewa ta na bar ku a gurin. Sassafe suka kama hanyar Dubai, Abu Dhabi. A Burj Al Arab Hotel suka sauka. Tsakanin Enzi da Hanna soyayya ake na tashin hankali, kowanne ya manta da damuwarsa. Idan ka gansu baki ɗaya sun murmure, kowannensa har da wani ƙiba sun tim. Satin su ko in ce satin su dai birkite a Burj Al Arab suka ji shifting, suka shifting zuwa Burj Khalifa. Kwance suke a ɗaki, Hanna na kwance akan ƙirjinsa, ta ɗago kanta ta dube shi ta ce, "Honey bo ni ba a nan dangin Ummi suke ba ne?" "A nan suke, me kika gani?" Dukan ƙirjinsa ta yi sannan ta ce, ya ce, "Ouch, me na yi? Shine kika kai ni, shine ka kika kai ni? Kana so a ce ban san dangin mijina ko?" "No, ba haka ba ne. Na san yanzu ko mun je za su riƙe ki ne, ni kuma ba zan jura ba. Don haka ki bari kawai saura kwana 2 sai mu je can." Hakan kuwa aka yi, saura 2 days suka je gidan su Ummi. Iya soyayya na ta ganta kamar za su goya ta, kowanne burin sai faranta mata. Wani lokaci abincin maman Ummi ke bata a bakin. Hanna bata tashi ta ga kakanninta ba, amma kuma tana jin su a jikinta sosai. Soyayyar su take ji a ranta. Kwanan su 2 suka yi haramar tafiya.
Kowannen su san da ya missing ɗinta don sun shaƙu sosai. Ƙasashe da yawa suka halarta. Ƙasar ƙarshe ne suka nufi Saudiya don gabatar da umra. Sun yi ibada sosai, yayin da shi kuma MG burinsa da ya ta roƙa akan Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Satin su ɗaya suka nufi Rosiya don gabatar da wani taro da za a yi. Ana saura kwana ɗaya taron suka isa. Can washe gari da sassafe za a fara. Ganin shashin Abid a buɗe ya hana Hanna shiga, da sauri ta hanyar gidan. Tana zuwa suka buɗe mata ta shiga a guje. A falo ta same ta suna kallon juna, da gudu suka rungumi junansu. Kuka suka sake dukansu, da ƙyar suka sake juna. Kallon matar Abid ta yi ta ce, "Irin wannan ƙiba haka, anya babu ajiya a cikin nan?" Dariya kawai Hanna ta yi ta ce, "Babu komai ni kam." Zama suka yi suka shantake, taɗi kawai suke yi. Ita kam ta ma manta da MG sanda dare yayi sosai, sanda ya kira ta tukunna ta tashi. Washe gari kuwa tun asuba garin ya fara cika. Duk wasu manyan da shugabannin ƙasashe sun halarta. Kama daga manyan sojoji, lauyoyi, police, mutane kala-kala cikin shigar sojoji, 'yan siyasa, plan green yadi nasu. Komai da komai dai. MG ya yi kyau sosai, shi ma shigarsa ta alfarma sosai. Faɗin irin kyawun MG ɓata time ne. Ita kuma Hanna green ɗin atamfa ta saka mai ratsin fari-fari, sannan ta saka green na gele sosai, ita ma ta yi kyau. Motocinsa suka nufa, nan suka ɗauki hanyar wajen taron. To ko me za a yi a wurin taron, ko a nan ne ma za a jana'idan samawa ya sani ma. To in ma a nan ne za a yi jana'izan sa dai, ni dai a nan zan dakata, sai mu haɗa littafi na 16 don jin yadda za ta kaya, tunda dai lokaci ya ƙure. Haka za mu yi haƙuri da wannan abin da muka samu ɗin, mu kasance a cikin littafi na 16 don jin yadda za ta kaya kamar yadda na faɗa. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni.